إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasin mu na 36 a karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 24 ga watan Sha'ban, hijira da shekara 1445, daidai da 4 ga watan uku, miladiya 2024. Idan ba manta ba, za mu tashi babu qaulin lahi ta'ala: inna ma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Babin da zai yi magana game da faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa inna ma zalikum shaitan. Wannan ayar ta zo ne bayan faruwar yaƙin Uhud. Aka zo daga baya aka ce ba Annabi alaihi salatu wassalam da shi da sahabbai: innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To bayan an zo an yada wannan jita-jitar cewa ai ga wani sabon yaƙi ya taso, kahirai sun taru za su gama da ku, kaza kaza da sauransu. To wannan jita-jitar da aka yada asali akan ta ne wannan ayar ke magana. Inna ma zalikum shaitan, kadai wannan jita-jitar da aka yada muku ba komai ba ne sai aikin shaidan. Yukhawwifu awliya'a, yana tsoratar da ku daga mashibintan shi, waliyan shi, masoyan shi. Yukhawwifu ɗin nan yana ta'addi ne zuwa ga maf'ulun bihi guda biyu, gudan an cire shi. Maganar Allah da ke cewa fala takhafuhum ita ke nuni zuwa gare shi, bi ma'ana yukhawwifukum awliya'ahu, yana tsoratar da ku shi shedan daga ainihin mabiyan shi, masoyan shi, waliyan shi, don ku ji tsoron su, ku kasa tinkarar su. Da haka aka ce muku sun taru suna da ƙarfi da sauransu. Allah ya ce fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, Allah ya ce ku ji tsoro na ni, in kuntum mu'minin, idan kun kasance masu imani. Wannan ayar sai zamanto daga cikin abubuwan da take karantarwa babi na alkhawf min Allah, jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi alkhawf nau'i ne na ibada. Jin tsoron da ake nuhi na ibada shine jin tsoron abin da za ka ga cewa gobanka mai kyau ko marar kyau tana a hannun shi. Kana jin tsoron kada mutum ya dagula ma ƙaddararka, ko ka ji tsoron cewa zai iya ma wani abin da Allah bai ƙaddara ma ba, ko yana da wani nau'i na ƙarhi da ƙudura wanda yake sarrafa rayuwar mutane, wanda wannan ya gadar maka da jin tsoron shi. To wannan Allah kare ake ma irin wannan jin tsoron, ka ji cewa abin da zai samu gobanka na alkhairi ko na sharri a hannun Allah yake, da haka shi Allah shi kadai kake tsoro. Amma akwai alkhawfu tabi'i, jin tsoro na ɗabi'a, a bisa kan tsari da ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam. A ɗabi'ance akwai ababen da mutum yake tsoro. Za ga misali mutum yana tsoron zaki, ko yana tsoron maciji, Ko mace ce misali tana tsoron kaɗangare ko abin da ya kama da wannan. Wannan ba tsoro ba ne na ibada, ba tsoro ba ne na addini, tsoro ne wanda yake na ainihin ɗabi'a. Amma tsoro na ibada shine wanda kake ƙudurcewa, ka yi imani, ka yarda da shi, ka gamsu har a ji kana furta shi. Shine kana jin tsoron cewa kada aljani misali ya zama to ka bashi matsayin irin ayyukan da Allah yake yi, shi ke iya, shi ma yana iya yin su, har wannan ya gadar ma da jin tsoron shi. Kana jin tsoron cewa yadda Allah yake sarrafa duniyan nan, yadda yake gudanar da lamarinta, to aljannu ma na da wani ƙarhi na iya gurɓata rayuwar mutane ko inganta rayuwar mutane. To irin wannan tsoron yi ma wani Allah shi shirka ne. An fahimci wannan? Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa inna ma ya'muru masajid Allah, kadai waɗanda suka cancanci su rayar da masallatayyan Allah su ne man amana billah, wanda suka ji tsoron Allah, wal yawmil akhir, kuma sun yi imani da ranar tashin kiyama, wa aqama sala, kuma suka tsayar da sallah, wa ata zakka, suka ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, kuma ba su ji tsoron kowa ba sai Allah madaukakin sarki. Fa asa ula'ika, masu waɗannan ɗabi'u tabbas babu ko shakku Allah madaukakin sarki, fa asa ula'ika, babu ko shakku lalle waɗannan an yakunu minal mutadina, za su kasancewa cikin da suke shiryayyu ne, bi ma'ana suna cikin sahun waɗanda suke shiryayyu ne. Na asa ma'anarta shine tabbat, ba wata ƙila ba ne. An fahimta? Shi yasa waɗansu daga cikin magabata suke cewa asa a cikin maganar Allah haƙƙun, haƙƙi ne, abu bi ma'ana abu ne wanda yake tabbatacce. Wannan ayar kuma tana magana ne kan asulinta kan kahiran Makka wanda suke alfahari da cewa suke yi ɗakin Allah hidima kuma suke kaza, tare da cewa kuma suna makale da shirka. Shi yasa daga baya ma aka hana su wannan. Allah ya bayyanar da cewa waɗanda suka cancanci su rayar da masallatayyan Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar tashin kiyama, suka tsayar da sallah, suka bayar da zakka, kuma walam yakhsha illa Allah, ba su tsoron kowa ba sai Allah. Wannan ayar abin da ya sa malai kawo ta shi ne wannan lafazin na walam yakhsha illa Allah, wannan jumla ne. Ita alkhashiya da alkhawf dukkan su a Hausance yin tsoro muke fassara su, amma a hakikanin ma'anarsu ta sha bamban. Shi alkhawf shine yin tsoro, amma alkhashiya yin tsoro ne wanda yake haɗe da ilimi, wanda yake tare da ilimi. Shi yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, bai ce inna ma yakhafu Allah min ibadihi al-ulama ba. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yaqulu amanna billah, wanda zaka ji da bakin su suna gayin cewa sun yi imani da Allah, sun yadda da musulunci. Amma fa idza uziya fillahi, idan aka cutar da shi saboda Allah, saboda addinin Allah, to ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, wannan fitinar da mutane suka fitine shi sai ya maida ta kamar wata azabar Allah ce ta sauko mai. Sai ka gan shi da raki, bai iya dagewa, bai iya haƙuri, bai iya tabbata kan abin da yake a kai. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da ba alkhairi ba ne, ya zamanto ba ka tabbatuwa kan imaninka. Da ‘yan jarabawa kaɗan ta same ka, sai ka mai da ɗan jarabawa ta same kamar wani bala'i na azaba ne da Allah ya saukar ma, kamar dai azabar Allah ka mai da shi. Kawai sai ga mutum ya son ce ya bari, ya ce tun da ma haka ne shi da bai yi zurhi ba, yawa da haka ya haƙura. To wannan yana daga cikin ɗabi'un munafikai. Su a gehe-gehe suke ibada dama, a gehe-gehe suke tsaya addinin, da ta yi zafi sai su yi gaba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an, yana mai daga maganar zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ana cewa ya ce, wannan hadisi da'ifi ne.
Inna min da'fil yaqin, yana daga cikin raunin yaƙini, raunin sakankancewa, an turdiyan nasa bi sakhatillah, ka yardar da mutane da abin da zai sa Allah hushi. Hadisin da'ifi ne amma ma'anar shi sahihiya ce. Raunin imani shi ke sa ka ji kana wahalar da kanka wajen neman yardar mutane, ko da ko da aikata abin da zai husata Allah ne. Yanzu akwai wanda in dai ya ga mutane za su yi mai hushi, ko abokanin shi, ko makwabta, ko dangi, ko yan uwa, ko matar shi za ta yi hushi, tare da cewa abin da su dangin suke so, ko matar take so, ko abokan suke so, abu ne wanda a gurin Allah haramun ne, yana husata Allah. To amma dan dai ya samu yardar waɗannan iyayen shi, ko dangin shi, ko mai gidan shi a wurin aiki, ko abokanin shi, ko matar shi, to sai ya je ya aikata wannan abu. To kaga wannan raunin imani. Shi wa ɗan adam da ka fahimce shi da baka wahalar da kanka saboda shi ba. Dan adam ba abin da za ka yi wanda za a ce duk mutane sun yabe ka. In dai kana neman ka birge ɗan adam ne, to kai wahalalle ne ba ƙarami ba. Saboda duk kirkinka, nagartarka, iyawarka, ƙoƙarinka, tausayinka, amanarka, dukkan waɗannan ba ka kai ba Annabi alaihi salatu wassalam. Amma ba dukkan mutane ke son shi ba. Kai in ka gama dukkan mutane na son ka, alamar cewa kai mutumin banza ne. Saboda ya nuna mai baka da huska guda kenan. In ka zo wajen Ahlus sunna suna son ka, in ka zo gurin yan ɗariƙa suna son ka, in ka zo gurin yan shi'a suna son ka, in ka zo gurin musulmai suna son ka, in ka zo gurin kiristoci su ma suna son ka, to ba mutumin ƙwarai kake ba. Bi ma'ana anta mutalawwin tatakayyaf bil waqi'i alladhi anta ta'ishu fihi. Kana ɗaukar salo ne na inda ka samu kanka kawai. In ka zo sai ka nuna waɗannan ai kai nasu ne, wancan ma kai nasu ne, wancan ma kai nasu ne. Amma in ka tsaya ka riƙe hanya guda, to duk wanda ba kan wannan hanyar yake ba zai so ka ba. An fahimci wannan? Yawwa. Shi yasa ko sunna kake kaga yan bid'a na yabon ka, ai wallahi wani malamin kirki ne, ba kamar irin shi, shi wa'azin shi kaga lahiya launi, ba mu da matsala da shi. To ya nuna wa'azin ka ba na sunna ba ne, saboda kai dai ka san baka yi Annabi iya wa'azi ba alaihi salatu wassalam, amma kun bai shiru kan bid'a ba. To akwai wanda wannan ne ke wahalar da su, hatta maudu'in wa'azi akwai waɗanda a wannan ne ke sa ba su son magana kan shirka ko bid'a. Don waɗannan kana magana kan su lahi za ka yi ka wurin mutane, ce ya ce komai bid'a ne a gurin shi, dukkan mutane ba su iya ba sai su. To sai ka ji ana an ware kyamar ka. To wani shi kuma shuhura yake so, ya yi son ya samu karbuwa, duk inda ya huce a yi mai hoto a ce ga malam wani nan ya huce. To amma in dai aka wayi gari gaskiyar kawai kake gai, to duk wanda ba mai gaskiya ba zai so ka ba. Da haka ka daina wahalar da kanka wajen neman yardar mutane. Wa anta zummahum ala ma lam yu'tika Allah, ko ka rinka zargin mutane kan abin da Allah bai baka ba. Kana talaka sai ka rinka shi a ranka cewa ai laihin wane ne, saboda shi abba bai taimaka ma ba, dan shi kake talaka. To kaga arzikinka da talaucinka ba hannun wani yake ba, sai a hannun Allah. To da haka yana daga cikin raunin imani ka rinka zargin mutane kan abin da Allah ne bai baka shi ba. Inna rizqallahi, lalle arzikin Allah, la yajurruhu hirsu haris, kwaɗayin mai kwaɗayi ba zai janyo shi ba. Wala yarudduhu karahiyatu karihin, kyamar mai kyama kuma ba ta tunkuɗe arzikin Allah idan ya tashi baka shi. Sai za ka ga wani ka tsane shi, baka son ci gaban shi, amma kullum sai ga Allah yana ta yi sama da shi, kuma ba yadda ka iya, dole ka hakura. Kana kyama ba ka so, ka yi son ya ci baya, amma sai ga Allah yana ta ɗaga shi. To haka duk yadda kake son arziki, duk kasuwannin da zaka ci, da duk karatun da zaka yi, da duk shiga da zaka yi, inda Allah ya kaddara ta'ishu faqiran wa tamutu faqiran, zaka rayu talaka ka mutu talaka, to wallahi sai ka mutu ciki. Da haka al'amarin ga hannun Allah yake. Wa ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Cewa Annabi alaihi salatu wassalam qala, Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, wannan hadisi sahihi ne: man iltamasa ridallah, wanda duk ya nemi yardar Allah, bi sakhatin nas, da abin da yake husata mutane. Misali, ababe ne guda biyu. Ga abin da Allah yake so, in ka yi Allah zai so ka, amma a lokaci ɗaya in ka yi shi mutane za su kyamace ka. To sai kai abin da Allah yake so ɗin, ko da ko mutane za su yi wushi, to radiyallahu anhu, Allah zai yarda da kai. Wa arda anhu nasa, kuma zai yardar da mutane da kai bayan wannan. A lokacin da ka aikata wannan abu, mutane na kyamar ka, ba su so, amma sai kai abin da Allah ke so. To a kwana a tashi zaka ga Allah zai yi ta fahimtar da su, suna gane gaskiya. Duk da suka zama masu gaskiyar, gaskiyar da kai aikin nan da ita, to za su so ka saboda ita. Wannan ai an ga misallan shi ya yi shurin masaki. Mutum zai ce maka a da duk duniya, har Annabi, sahabbai sun gaya mishi wannan, wadansu daga cikin sahabbai. Wani ya zo yake ce ma Annabi alaihi salatu wasallam, a da duk duniya ba wanda na tsana kamar ka, amma kuma yanzu duk duniya ba wanda nake so kamar ka. Saboda mai? Annabi ya zaɓi abin da Allah yake so. Daga baya sai ya sa wannan mutumin ya dawo ya yarda da Annabi alaihi salatu wassalam. Wa man iltamasa ridan nas, wanda ya nemi yardar mutane, bi sakhatillah, cikin abin da zai husata Allah, bi sakhatillah sakhita Allahu alaihi, Allah zai mishi hushi. Sannan kuma wa askhata alaihi nas, kuma zai sa mutane su kyamace ka daga baya. Ko da a lahira ne sai sun kyamace ka. Shi yasa kake ganin waɗanda mutum kaɓatar da su a nan duniya, in aka zo lahira sai ka ji iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, sai ga mutum yana barranta daga gare ka. Wanda ka bi ka barranta daga gare shi, wanda ya bi ka shi ba barranta daga gare ka. To da haka mafitar guda ɗaya ita ce ka nemi yardar Allah kawai. In dai ka nemi yardar Allah, to kar ka damu da abin da ya rage. Ko da mutane ba su fahimce ka ba daga farko, to zuwa ƙarshe za su fahimce ka. Wani lokaci ma ba mamaki sai bayan mutuwar ka ma za su fahimci ashe dai abin da wane ya faɗa mana ɗin nan daidai ne. To amma in ka nemi yardar su, to lahirar ka kake ɓatawa. Kuma ɗan adam wani lokaci, ɗan adam bai da alƙibla. Shi da kanshi wani lokaci wanda kake so ka birge ɗin, shi da kanshi wani lokaci bai san me yake so ba. Za ka iya yin abu a yau ya kyamace shi, gobe in kawo sai ka ce bari ka yi kishiyar wannan, kuma in kai kishiyar ma ya kyamace ka, kuma ya ce ai na jiya din ma ya gane ya yi kyau, me yasa ma baka irin na jiyan ba? To wannan dan adam kenan. Da haka kawai neman yardar Allah madaukakin sarki shine daidai. Kuma kada ka ji tsoron dan adam dan ka kisar da gaskiya. Kawai ka ji tsoron Allah, Allah zai kasance tare da kai. Saboda kasantuwar mutum tare da gaskiya zai baka wani ƙwarin gwiwa da wani ƙarhin da waɗanda suka girme ka a komai ma tsoronka suke yi. Tabbatuwa akan gaskiya shi ke baka wannan. Za a wayi gari kai za ka ba mai mulki ba, ba mai sarauta ba, ba mai iko ba, amma mai mulkin yana tsoronka. Kuma inda shi ke mulkin garin ko shi ke mulkin ƙasar, inda yake kwanciya baka da irin shi, abincin da yake ci baka da irin shi, kayan da yake sa baka, jami'an tsaron baka da irin su duka. Amma in ka zauna kai magana minti 5 sai ya kasa kwana. Haka ne ko ba ba? Ba wai wani ƙarfi ne ga ka, ƙarfin gaskiyan ne da yake tare da kai, wato ma'ana goyon bayan Allah madaukakin sarki. To haka wani lokaci za ga mutum da arziki, amma in ka kiyaye gaskiya, duk kuɗin shi in ya kuskure ba za ka kalli kwarjinin kuɗin ba, za ka tsaya ka gaya mai gaskiya. To in ya ganka da wani abu ya taso na rashin gaskiya, da ya ganka a gurin za ka ga bai samun kwanciyar hankali. Kai gaskiya za ta kai ka matakin da mahaifinka ma in bai tsare ta ba tsoron kai ke. Mahaifin da ya haihe ka ko mahaifiyarka, za a zo za a yi wani abu ciki sai ce to ku yi ne kar dai ya jiya, kun san in ya ji ba zama lahiya za a yi ba. Kuma su suka haihe ka, amma saboda mai gaskiyar da ka riƙe. To in kana da gaskiya, To sai ga Allah madaukakin sarki yana taimaka maka. Fihi masail, a wannan babi ma ce akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayati Ali Imran, fassarar wannan ayar da ta zo a cikin Ali Imran, inna ma zalikum shaytan. الثانية، مسألة تبيو، تفسير آية براءة، fassarar wannan ayar da ta zo a suratu Bara'a ta inna ma ya'muru masajid Allah man amana billah. الثالثة، مسألة uku، تفسير آية العنكبوت، فسر آية ta zo suratul Ankabut wadda ita ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza uziya fillah ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah, al-aya. الرابعة، مسألة ta huɗu، أن اليقين يضعف ويقوى. Shi sakankan cewa samun yaƙini wani lokaci yakan yi rauni, wa yaqwa, kuma wani lokaci yakan iya yin ƙarfi. Wannan kamar yadda aka sani a aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a, mas'aloli na imani suna, imani na ƙaruwa, yana ragewa, yakan yi ƙarfi, yakan yi rauni. Imani yakan tsuwa, kamar yadda salaf ke cewa, kamar yadda riga ke tsuwa. Shi yasa sukan kira junan su ce ta'alau nu'minu sa'a, ku zo mu taru mu yi ƙarin imani a cikin wani lokaci ko a cikin wannan lokacin. To abun da ke sa imanin ka ya ƙaru shine kula da farillai da kuma yawaita aikin alkhairi. Abun da ke sa imani ya ragu shine sakaci game da ayyukan da'a ko kuma aikata sabo. An fahimci wannan? To lokacin da duk kake tsare farillai har kake ƙara hauhawa a wajen aikata ayyuka na nafila da na alheri, to sai ga imanin ka yana ta ƙara hawa. To kuma ɗan adam, a ɗabi'ar ɗan adam ba ta yiwa a ce kullun saitin ka guda ne. An fahimci wannan? Shi yasa in ka kalli rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam, za ka ga cewa zai zo wani lokaci yana bayani har ya zubar da hawaye, wani lokaci huskar shi za ta canza, wani lokaci za ka ji ya yi murmushi, wani lokaci za a ce ya yi dariya, wani lokaci ya cakudu da iyalin shi, wani lokaci yana kan mimbari, wani lokaci yana cikin jihadi. To haka halin dan adam yake. Ai shi yasa da Abubakar ya gamu da Hanzala, ya ce mishi, "Hanzala, ya kake?" Ya ce, "Na faka Hanzala." Ya ce Hanzala ya shiga yanayin minahici. Cike ko me ya maida ka minahici? Ya ce to in muna zaune gaban Annabi alaihi salatu wassalam yana wa'azi yana bayani, sai mu ji imani ya cike mu, zukatan imanin ya hau. Ya ce amma idan muka zo muka shiga harkar business ɗinmu, kasuwanci ko noma, ko muka cakuɗi da iyali, sai mu ji mun samu kanmu a halin da ba a kan shi muke ba a gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Shi ne aka zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, Hanzala ya maimaita matsalar, ya ce mishi, ya kai Hanzala, da kuna dawwama kan halin da kuke samun kanku a ciki a gaban nan nawa, da mala'iku ma za su ba ku hannu, da mala'iku ma za su yi musafaha da ku. Sai dai lamarin imani sa'atun fasa'a, yawa lokaci lokaci, wani lokaci ka shi ka sama, wani lokaci ka shi ya dawo ƙasa, wani lokaci tsaka tsakiya. To haka ɗabi'ar ɗan adam take. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, alamatu da'fihi, alamar da ake gane raunin imani ko yaƙini da ita. Wa min zalika, yana daga cikin raunin yaƙini, hadhihi thalath, waɗannan ababe guda uku da aka ambata wannan hadisi ne, shi ne neman yardar mutane cikin abin da ke husata Allah, ko kuma wa an tahmidahum ala rizqillah. Wannan ba ni tsammanin na karanta shi ko yau ba. Wa an tahmidahum ala rizqillah, ka gode ma ɗan adam kan arzikin Allah. Wannan gode ma ɗan adam kan arzikin da Allah ya bayar yana da huska biyu. Wa an tazummahum ala ma lam yu'tika Allah, ko ka zarge su kan abin da Allah bai baka ba. Gode ma ɗan adam kan arzikin da Allah ya baka yana da ma'ana guda biyu, ko mu ce huska guda biyu. Huska ta farko shine Allah ya baka arziki, amma sai ka butulce ma Allah, ka ji cewa a'a, iliminka ko wayonka ko dubararka ko iya kasuwancinka ko kuwa ku zuri'ar ku ce Allah ya haka, dukkan ku masu kuɗi ne, ko a'a wani ne ya maka wannan gatar da ba Allah ba, ko kuwa aljannun da kake ma yanka ne. To wannan kaga me? Gode ma wani Allah ne kan abin da Allah ya maka shi. To amma Wanda ba a zargin mutum a kai shine wanda ya maka alkhairi a rayuwarka ko ya zamanto dalilin samun alheri ya shigo hannunka, to wannan gode mishi ba aibi ba ne, bal ma abun yabo ne. Hadisi ya zo a Sunan Abi Dawud, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man la yashkurun nas la yashkurullah, wanda bai gode ma Allah to bai, wanda bai gode mutane bai gode ma Allah. Wannan hadisi a wajen fassarar shi malamai suka ce daga cikin ma'anar shi, duk wanda ya yi maka alheri, kin gode mishi kan alherin da ya maka alama ce da ke nuna cewa Allah ma alheran da yake maka baka dinga gode mai. Ai shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce daga cikin sabubban da ke kai mata huta akwai mai kufranul ashir, butulce ma miji, yayi wahala, yayi dako ko ya kwadago ko yayi aiki, ya zo ya kawo abinci, abin sha, sutura da sauransu, amma a ƙi gode mishi. To haka kuma yana daga cikin ma'anonin wannan hadisi din, wanda bai gode ma Allah, wanda bai gode mutane ba zai gode ma Allah ba. Wato Allah ya rataye karɓan godiyar da za ka yi mishi da gode ma waɗanda suka baka gudunmuwa irin ta ɗan adamtaka. Mutum da misali shi ya zama dalilin ka samu aiki, ko misali shi ya baka jari, ko misali shi ya nemo maka alfarma, to wannan kaga ya yi abu ne wanda ya halatta ɗan adam kuma yana da iko a kai, to ka gode mishi a kai. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'u, wanda ya muku alheri ku saka mai, in ba ku samu ni za ku ramka mai da shi ba, to ku yi mishi addu'a har ku ga cewa kun ramka mai alherin da ya muku. As-sadisa, mas'ala ta shida, anna ikhlas al-khawfi lillah, mutun yayi ikhlasi a jin tsoro ga Allah, min al-fara'id, yana cikin farille, wato ya zamanto Allah kadai kake tsoro, nau'in tsoro na ibadan nan da muka yi bayani, to wanda yana da cikin abubuwan da suke wajibi ne, farilla ne. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, zikru iqabi man tarakahu, a ambata muna uqubar wanda ya bar wannan. To mu je uqubar da aka ambata, inda malam ya ciro wannan cewa an ambaci uquba ga mutumin da ya bar jin tsoron Allah, shine duk lokacin da tsoron mutane ya sa ka je ka husata Allah, to uqubar da za ta biyo baya, hatta su mutanen da ka nemi yardar su, Allah zai sa su kyamace ka. Athamina, mas'ala ta takwas, zikru thawabi man fa'alahu, an ambaci falala, wato sakamako da ladar mutumin da ya ji tsoron Allah. Shine jin tsoron Allah shi yasa ya aikata abin da Allah yake so, ko da ko mutane ba sa so, to sai ya zama daga cikin sakamakon da za a yi mai, waɗannan mutanen za su dawo su so shi. Babin da yake bi ma wannan mala ya ce babu qauli Allah ta'ala, babin da za a yi magana kan maganar Allah da yake cewa wa ala Allah, ga Allah ne kadai, fatawakkalu, ya kamata ku dogara, in kuntum mu'minina, idan kun kasance masu imani. Wannan sai nuna cewa at-tawakkul min al-iman, dogaro ga Allah yana daga cikin ayyukan imani. Sai dai cikin wani ayyuka yake? Al'amal alqalbiyya, ayyuka na zuciya. Daga cikin ibadodi akwai ibada ta zuciya, kamar mai at-tawakkul, dogaro ga Allah shi kadai, kamar al-khashiyatu, kamar al-khawf, jin tsoron Allah, kamar ar-raja, kwaɗayin rahamar Allah, kamar ar-rahba. Duk waɗannan suna daga cikin me? A'malul qulub, ayyuka na zuciya. To da haka ba a dogaro ga wani Allah sai dai Allah shi kadai. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa innamal mu'minuna, lalle mu'minai na haƙiƙa su ne waɗanda idza zukira Allah wajilat qulubuhum, idan ambaci Allah madaukakin sarki zukatansu za su tsorata, za su hirgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, idan karanta musu ayoyin Allah kuma ayoyin nan za su ƙara musu imani da natsuwa game da lamarin Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijin suke dogaro. A wannan ayar Allah ya ambaci waɗansu sifofin masu imani. Na ɗaya shine jin tsoro na zuciya a lokacin da aka tunatar da su Allah.
Wannan kuma asarin shi a bayyane yake ga mai imani. Akwai wanda ma zaka ga idan wa'azin yayi wa'azi ko tunatarwa ta yi tunatarwa, za ga yana mai zubar da hawaye. Abubakar radiyallahu anhu yana daga cikin suka shahara da yin kuka a lokacin karatun Alkur'ani mai girma. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya saba in yana sallah ya kuka saboda mai tasirin Alkur'ani akan zukatansu. To amma bai kamata mumini ya zamanto ana tunatar da kai da Alkur'ani sai ya zamanto ƙur'anin baka tasirantuwa da shi, har ka gama akwai waɗanda ayar ma sukan mai da ayoyin kamar abun wasa lokacin da suke sabo. Akwai yanzu shaidanun da shaidancinsu ya kai matakin da wannan an yi samun su cikin 'yan Arabiya. Za ga aya ma ce yake mai da sabo, ayar ma yake mai da sabo. Me ma zai mai da aya sabo? Mace ta zo wucewa sai ka an ce fal yanzurul insan ila ta'ami. Me yake nufi da wannan? Wai ku kalli ga mace nan za ta huce. To kaga shi sabon ma da ayar yake yin shi, wanda ya kamata ya kashe mai aya ne ya ji tsoron Allah. To da ayar sai ya ja aya sannan ya yi sabo. Saboda me? Akwai ilimi amma ba tarbiyya. Wannan kana samun shi da yawa cikin Arabiya. Akwai ilimi amma me? Ba tarbiyya. Akwai wanda yake cewa an ce zunubi yana zube har da ya ce, amma shi ya kasa ganin haka har yanzu. Ce shi ya kasa ganin haka har yanzu. Kamar shi da kanshi wai yana ba kanshi shaidun cewa shi fasiki ne, to amma kuma ya kai har yanzu akwai har da shi. Kaga wannan mene ne? Musiba ce. An wayi gari ka bar tsoron zunuban kenan. Wai wannan ya dace da maganar Anas ibn Malik da yake cewa a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam akwai zunubin da in sahabi ya yi shi yana ganin kamar ya halaka. Amma ya ce, amma ku yanzu mutanen wannan zamani kukan yi ayyukan da karamcinsu a gurinku kamar karamcin gashi ne, ba kuma gishi komai ba. Da haka daga cikin bambancin mumini da wanda zuciyar shi ta mutu, shi mumini in yana sabo yana jin tsoron zunubin. Duk lokacin da kaga mutum ya yi zunubi amma yana tsoron abin da zai biyo baya, to ya nuna zuciyar bata mutu ba. Amma duk wanda kaga yana zunubi yana murna, yana jin daɗi, yana alfahari ko a kai, to zuciyar ta yi nisa kenan. An gane wannan? Haka Allah ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan. Masu imani da ana karanta musu ayoyin Allah, wannan yana ƙara musu imani. Wannan Alqur'ani yana da wannan tasiri. Zaka ji wani lokaci ko daɗi a baka nan gashi da ka danna kaset ko ka danna karatun Qur'ani, sai ka ci gaba ɗaya ka manta da damuwar, hatta kwanciyar hankali da natsuwa. Ambaton Allah nan ko dai idan suna yi ko idan suna shi, za ka ji an samu natsuwa. To kuma galibi irin wannan halin na sauraron Qur'ani za ka yana daga cikin lokutan da imanin ka yake hawa. Za ka ji kana sauraron tilawa sai ka ji kamar ka bar duniyar, ka kyamaci duniyar, kana tuna da wasu ababe naka, kana nadama a kansu da sauransu. Sannan wa ala rabbihim yatawakkalun, masu imani ga Allah kaɗai suke dogaro. Da haka bai halatta mutum ya dogara, ka dogara ga wani aljani ko ka dogara ga wata halitta daga cikin halittu a wajen jin cewa suke baka tsaro ko suke baka kariya ko abin da ya kama da wannan. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, hasbuka Allah, Allah ya ishe ka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe ka. Kaga kalmar hasbu bi taskiri sin tare da sama sinun sukun, sai zamanto ma'anar ta mai isa da wadata. Hasbuka Allahu, Allah ya ishe ka, Allah ya wadatar da kai daga kowa da kuma me da komai. To amma ka ce hasaba, hasba qaulihi, hasaba qaulihi, wanne ne? Hasaba. Hasaba ma ka bar gwargwado, ala hasabi qaulihi, A bisa gwargwad amana a irin yadda maganar shi take, a gini kan abin da shi ya faɗa, sai ka ce hasaba qaulihi. Amma kana sa sukun hasba, to ya zama to isa kenan. An gane? Akwai bambancin ma'ana tsakaninsu. To ga idan ya zama to Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ayan na kuma kuskuren fassara a gurinta. Zaka ga ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, hasbukallah, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da waɗanda suka bi ka daga cikin masu imani, wato da Allah da mu'mine sun ishe ka. Wannan kuskure ne. Abinda ake nuhi, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, hasbukallahu, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, kuma Allah ya ishi masu imani da suka bi ka. An gane? Wa qawlihi, da magana Allah da yake cewa wa man yatawakkal ala Allah, wanda duk ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, to Allah ya ishe shi. Da haka mutum kashi yana magana ta shirka, ya ce mun ce Allah, mun cewa ne kowa na mu dai, to mun dai mai da lamarin mu gare ka, mun dogara gare ka, wannan shirka ne. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma ta hasbunallah, Allah ya ishe mu, ya wadace mu, wa ni'mal wakil, ma dalla da kiyayewa ta Allah. Alwakil bi ma'ana al-hafiz, ma dalla da kiyayewa ta Allah. Yace qala ha Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ga wannan maganar hina ulqiya fi nar, lokacin da aka jiwa shi a huta, sai yake cewa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa qalaha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya faɗe ta hina qalu lahu, lokacin da mutane suka zo suka ce mishi innan nasa qad jama'u lakum, ai mutane sun taru saboda ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su. Allah ya ce fazadahum imanan, wannan sai kara musu imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, kuma ma dalla da wakilcin Allah. Abun nan ya kamata a ce yana da huda mana yawa. Wa ni'mal wakil, ma dalla da kiyayewa da kulawa ta Allah. Yace rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i, da kuma al-Imam an-Nasa'i. Da haka wannan hadisin abin da yake nunawa falalar wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Daga cikin abubuwan da zai nuna maka girmanta, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da aka yi taron dangi a kan shi, kahirai suka tsayar da magana a tsakaninsu da zimmar cewa ai za su kashe shi domin su taimaki allolinsu. Qalu harriquhu wansuru alihatakum, suka ce ku ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ku taimaki allolinku, wato ababen bautarku. To lokacin da aka zo aka tattaro itace, aka hasa huta, aka wayi gari ana so a ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan an wurga shi a hutar sai ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu ko Allah ya ishe ni, kuma madalla da kiyayewa ta Allah madaukakin sarki. To haka Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da aka zaka ce mishi innan nasa qad jama'u lakum, lalle mutane sun taru saboda ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imanan, wannan sai kara musu imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga wannan ayar tana nuna maka wani lokaci ho mai imani shiga matsala ma ƙara mai imani take, ba wai irin na munafiki ba, wanda lokaci shiga matsala sai ta rudar da shi gaba ɗaya. Duba misalin al-ahzab, walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzab, ni suka ce? Hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Ganin wannan rundunonin kafircin da masu imani suka ce a wannan shine abin da Allah ya alƙawanta zai faru, abin da Annabi ba da labari shine wannan alaihi salatu wassalam. Suka ce Allah ya yi gaskiya, manzon shi alaihi salatu wassalam ya yi gaskiya. Allah ya ce wa ma zadahum, ba abin da wannan ya ƙara musu illa imanan, sai dai ƙarfin imani, wa tasliman, da miƙa ma Allah wuya. To amma muna yi kai fa a Cewa suka yi ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Suka ce ba abin da Allah ya musu alkawari da annabi, suka ce rudani ne kawai. Gashi yanzu duk duniya ta kewaye su, a cikin gida da waje za a halaka su. Saboda me? Su ba masu imanin ba ne da gaske. Amma masu imani sai ga wannan ya ƙara musu. Sannan kuma ka dubo dan a hirgita annabi alaihi salatu wasallam da sahabbai da suka tashi ba da labarin mata suka yi innan nasa, kai ka ce duk duniya ce ta taru. Bangare ne na kahirai, juz'i ne na kahirai ya taru, amma suka yi musu itlaqin annas saboda me? Dan shigar da hirgici da tsoro a zukatan sahabbai. Ce kai ga mutane nan sun taru. To ya ce ma ga mutane nan, kamar duk duniya ta taru, baka san adadin mutum nawa ne ba. Amma da za su ce ga mutum 200 nan sun hito, kun san adadin su. An fahimci wannan? Da haka annasu a nan ana nuhin bi ma'ana ta'ifatun minan nas, wani yanki na mutane, ba dukkan mutane ba gaba ɗaya. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i da al-Imam an-Nasa'i. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, anna tawakkula min al-fara'id, dogaro ga Allah yana cikin farillan da dole ne akan mumini. الثانية, mas'ala ta biyu, annahu min shurutil iman, shi dogaro da Allah ma yana cikin sharuɗan imani, wanda imanin mutum ba zai inganta ba sai ya zamanto ga Allah ya dogara. الثالثة, mas'ala ta uku, tafsiru ayatul Anfal, mun fahimci fassarar wannan aya da take cikin suratul Anfal, shi ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. الرابعة, mas'ala ta huɗu, tafsirul ayati, fassarar ayar, fi akhiriha, a ƙarshenta, shine mai wa man ittaba'aka minal mu'minina ɗin nan. Malai yana maka tambihin ka fahimci fassarar ta, kar ka fassara ta da yadda waɗansu suke fassara ta da kuskure, cewa da shi Allah madaukakin sarki da masu imani biyu din a tare su suka ishi annabi. Ba wannan ma'anar ba ce ayar ke isarwa. Abinda ayar ke isarwa, Allah ya ishe ka shi kadai, ya kai wannan manzo, haka Allah ya ishi masu imani shi kadai. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, tafsiru ayati talaq, fassarar wannan ayar take cikin suratul talaq, shine wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda yake dogaro ga Allah, Allah ya ishe shi. Wannan ayar duk wanda ya gamsu da ita, yayi imani da ita, za ga ababen ban mamaki a rayuwarka. Wani lokaci za ka ga duniyar ta ci kuikuye ma, a gaban ka ba abin da kake gani sai duhu, dama da hagu ko ina, duk inda ka waiwaya ba ka ganin alamu wani haske. To sai ka ga lokacin da Allah ya tashi kama buɗin, ta inda baka tsammanin lamarin zai zo. Yanzu ɗauki wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ka dogara, kana cikin talauci ne, ka tashi gida ba ko dala a hannu, ba buhun shinkafa, ba na hatsi, ba na gero, ba na masara, ba kai ko kuɗin kari babu, mai ma babu a gidanka. Kwata kuma ya yi nisa, kwata ya yi nisa, wuraren da kake zuwa ɗaukar bashi duk ana binka bashi. Eh, sai ka ji duniya duk ta ci kuikuye ma. Bashin za ka amsa inda dai kake iya karɓowa to babu, saboda baka da huskar ka je ka nema yanzu, dan ana bin ka dama. Hoton kuma ya yi nisa, shi ga shi bai mutu ba kuma bai kusan mutuwa, kuma ba ka da wata sana'a ko wani shago. To sai ka ga wani mamaki, kana zaune kawai sai ga wani ya sallamo ma, gama gaisa ya ce wallahi wani mun kwana biyu ne ba mu ga juna ba. Na ce mu dan biyu aka kawai zai sai ce to ga ma wannan kuma a sa essence ta yi motan, kana cikin gida essence ya rishe, essence ya saka aje shi. Sai ga wani wata kyauta wadda baka san daga ina take ba, baka da program din, sai ga Allah ya jiho maka ita. Kuma a cikin rahamar wa kyautar da za ta zo din wani lokaci ba bashi ba ne a wuyanka, tunda in bashi ne kaga akwai ramhon shi. A wannan abu ne bai cikin program, haka kawai Allah zai jiho mashi. To wannan dogaro da Allah shi yake sa wannan. Duba misali hadithin Abu Tayyahan wannan wanda annabi alaihi salatu wasallam da Abubakar suka je gidan shi da Umar da rana ne, yunwa. Annabi alaihi salatu wasallam ya yunwa ta dame shi, kawai sai ya hito Yana hitowa sai ga Abubakar ga Umar. Ya tambaye su daga ina ya hiddo ku a wannan lokaci? Suka ce wallahi yunwa, yunwa kawai ita hiddo mu. Ya ce wallahi ni ma ita hiddo ni. Sai aka fara shawara ina za a je. Aka ce a je gidan Abu Tayyihan. Abu Tayyihan shi kuma ko da aka so gidan shi babu shi. Ina yake? Aka ce a to ya je neman ruwa masu daɗi, ruwan da ke kusa kusa ba su da daɗin sha ne, nesa da ya je nema. Yana zuwa da ya ga Annabi alaihi salatu wassalam, ya ga Abubakar, ya ga Umar, ya ce a duk duniya ne ba wanda ya kai ni alfahari da baki yau. Yana da gona, ya je ya ciro da bino da busasshe da ɗanye da wanda ya kama hanya duk ya zube, kuma sai ya ɗauki yuka. Yawa, wato wannan somin taɓi ne. Bayan wannan ya je yanka dabba, har Annabi ya ce mishi alaihi salatu wassalam, in za ka yanka kar ka yanka dabba da kuke tatsar nononta. Ya je yanko dabba, aka gasa, aka ci, komai ya dawo daidai, yunwar ta tafi ai. Sai Annabi ya ce bisa habbai, to kuma wannan ni'imar da kuka ji, sun mara tus'alunna yawma idhin anin na'im. Kamun su hito din da shi Abubakar da Umar ba san cewa Annabi zai hito ba alaihi salatu wassalam, amma kuma sai ga sun je gurin da suka ci suka sha kuma ba bashi ba ne. Ballantana a ce to bayan an yi murna ranar ramko akwai bacin rai. Ka sai zo ka san shi bashi wannan ce matsalar shi. Ran da ka karbo kana jin daɗi kana murna, ranar ram ai shi ke sa wani bai biya, sai kamar hasara ce haka kawai dai in cire kuɗi in baka. Ya manta hirar da ya karɓa haka kawai aka cire aka bashi, sai ya ji kamar wata hasara ce zai yi. الخامسة مسألة تبير تفسير آية الطلاق، فسر أن آية تتكي سورة الطلاق. السادسة مسألة شدة عظم شأن هذه الكلمة، جرما شأن ونن كلمة دي تحسبنا الله ونعم الوكيل. وأنها قول إبراهيم، وإذا مجال أن إبراهيم عليه الصلاة والسلام ومحمد دكم مجال النبي محمد عليه الصلاة والسلام في الشدائد لوكتي شيغا tsanani. Duk lokacin da ka ji ka shiga tsanani kowane iri ne, to kawai kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tun da kaga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam huta aka jewa shi, amma da ya gayyata Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. To wannan kalmar ta ishe ka. Annabi alaihi salatu wassalam bayan an zo an ce mishi ga kahiran nan sun taru, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Daga ƙarshe sai ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su. Sai gashi an waye gari sun dawo da ni'ima daga Allah da ma falala. Saboda me? Sun dogara ga Allah a zuciyar, kuma sun gai wannan kalmar ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda yake da irin wannan baka buƙatar dan tsubba ko buka, ka zauna kawai kai ta yi, ba ta da lokaci ba ta da adadi, kawai kai hasbunallah wa ni'mal wakil. A kwana ta sai ka ji duk matsalolinka sun ainihin ƙare. Saboda abin da ya kamata ya kwantar ma da hankali shine duniyar nan da abin da ke cikinta na Allah ne, kuma shi ke jujuya lamurra. To lamurran sun cije kuma ka koma a gurin shi, ka nemi magani a inda yake. Amma bokan da zaka je a gurin shi, shi tashi duniyar ta cije, a gurin ka yake so ya samu kuɗin kari, kai kuma a gurin su kake so matsalolinka su warware. To kaga ba da zaka yi ta kenan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. A dai kamata mu kwana a darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi babu qaulillahi ta'ala afa aminu makrallah.